Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-mu'arraf bil alif wal lam, ci gaba da karatun mu akan al-ma'rifa. Muka ce na ɗaya akwai mun yi bayani akan al-ma'arif, muka ce akwai al'alam, shi ne sunan yanka. Yanzu kuma za mu yi bayani akan al-mu'arraf bil alif wal lam, shi ne sunan da aka mai da shi sananne da alifun da lamun. Ya zama sananne ne da alifun da lamun. Mu'arraf ai wanda aka sanantar da shi da alif da lam. Ma zai ce idza dakhalat al alif wal lam, idan alif da lam suka shiga alasmin nakiratin, a suna wadda take nakira, kaman kitabun, sai ka ce alkitabu, ja'alatu ma'rifatan, sai ta zama sananna. In ka ce hadha kitabun, wannan wani littafin. Man ka ce hadha alkitabu, wannan littafin, to ka san littafin kenan. Saboda haka tun daga ƙa'ida sai mu ji misali. Malai ce alkitabu fil khazanati, littafin tana cikin shelf, tana cikin cupboard ɗin takardu, ta cupboard. In kasara yanzu kalman al-khizana, afwan, al-khizana, kalman khizana, al-khizana tana cikin cupboard ɗin nan sananniya. Amma in ka ce fi khazanatin, tana cikin wata cupboard, wato wata shelf matsala, to kaga wata ce fi khizanatin. Na biyu aka ce in kasara al-misbahu, in kasara al-misbahu, fitilan ta kare. Kaga al-misbahu fitilan nan sananniya kenan. Da a ce in kasara misbahun, wata fitila ba mu santa ba. Fazatil madrasatu fi sibaqi, makarantan ta yi nasara a mene, a musabaqar da aka yi ko kuma a rigegeniyar da aka yi. Yanzu kalmar almadrasatu makarantan dole ka ce, amma ka ce fazat madarasatun, wata makaranta ta yi nasara a cikin rigegeniya da aka yi. Na huɗu, saqatatil ajalatu fi nahri. Al'ajalatu wato taya kenan, ko ka ce wheels, sai ya fada a cikin ruwa, a cikin rafi, annahar ko ƙorama. Kalmar al'ajalatu tana da alif da lam, wato tayan nan ta fada. Na biyar, waqa'atil kuratu fil hadiqati, ƙwallon ta fada a cikin lambu. Waqa'atil kuratu, ƙwallon nan, yanzu alif da lam ne ya sanya ma sunan nan na kira ya koma ma'arifa. Kenan a cikin ma'arif, sanannun abubuwa a larabci, abubuwan da definite, akwai al'alam, sunan yanka, akwai kuma al-mu'arraf bil alif wal lam, duk sunan da aka sanantar da shi da alif da lam. Tamrin gashi nan, tamrin da yake cewa, tamrin na ɗaya: ij'ali al-asma' al-atiyata ma'arif, wa inna sunan kamar da su su zama ma'arifa, summa da'ha, ka sanya su jumalin mufida. Yanzu jamalun zai zama aljamalu, tha'labun ath-tha'labu, babun albabu, waladun alwaladu, ma'idatun alma'idatu, hisanun alhisan. To za mu sashi a jumla mufida ba, sai in ce hadha aljamalu saburun, wannan raƙumin yana da haƙuri. Muka sa tha'labun alif da lam, ath-tha'labu hayawanun, ka karkeci da kake gani dabba ne. Albabu maksurun, ai ƙofar nan na gaya maka ta karye. Ra'aytul walada, ra'aytul walada alkarima, na ga yaron nan dai, wannan dai mai karamcin nan. Al-ma'idatu, al-ma'idatu, al-ma'idatu fi sayyara. Al-ma'ida tana da ma'anan tarin abinci da aka tara, shine ma'ida, ko kuma idan aka ɗaura su akan dining table.
Ma'ida dai tarin abinci. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Hisanun shine yani ainihin doki. Alhisan, تقول alhisanu jamihun ko alhisanu alufun, yana da sabo. Saboda haka wa'innan shine nakira da ma'arifa. Wannan shine ma'arifa mu'arraf bil alif wal lam. Da aka samu alif da lam ta shigo, sai ya zama sananne, sai ya tashi daga nakirarsa sai zama sananne. Assalamu alaikum warahmatullahi.